Assalamu alaikum tusfuliyon jiya, barkanmu da wannan sahiya ta ranar Laraba. Wannan fotunan yanzu nan daga jihar Agadez kenan, yanzu da sanyin sahiyan nan, inda ake gudanar da wani gagarumin biki, inda wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye guda biyu suka aje makamansu domin zaman lafiya da kwanciyar hankali na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A wannan rana ta Laraba, 27 ga watan Nuwambar 2023, a yankin Agadez, wanda wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye kusan ƙungiyoyi biyu ne inda suka aje makamansu a Agadez, a cikin gundumar Agadez, inda ake gudanar da bikin yanzu haka zancen da muke muku a yanzu yanzun nan a gaban gwamnan jihar yankin Agadez, Janar Bulama Isa, inda ya karɓi wannan 'yan tawaye, ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu tare da tarin muggan makamansu domin aje makamman, domin rungumar zaman lahiya.
Hujji barakatun.
Kamawa wajen gina wannan ƙasa tamu mai albarka da kuma jaddada goyon bayansu ga kwamitin ceton ƙasa na CNSP domin tabbatar da 'yancin ƙasa da kuma zaman lahiyar ƙasa. A yanzu da muke muku a yanzu nan da wannan sahiya kenan bikin ke wakana yanzu yanzu nan da wannan sahiya ta ranar Laraba, le 27 novembre 2024, daga garin Agadez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nous serons vraiment satisfaits de notre
Wede pade kal tandana do binnu hal te cin tartar tandana kom cin maganda aswan da itirni tero alfada kursi cin chito ko insha Allah.
Il dit que nous avons cru à ce gouvernement, nous avons confiance dans ce gouvernement. Donc, avec l'avènement du CNSP, nous avons cru et nous avons retourné pour vraiment travailler avec les autres
compatriotes. أمسينا وأمسى الملك لله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi ce, Narba kenan, 26 ga wata na 5 na musulunci, Jumada Ula, hijira 1446, wanda ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 27 ga wata na 11 Nuwambar, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah muna gode maka. Allah muna ƙara gode maka da wannan ni'ima da ka yi muna mu mutanen Nijar, wanda dare da rana mun mai da al'amuranmu gare ka, muna roƙonka da izzarka da buwayarka, Allah ka taimake mu, ka taimaki ƙasar Nijar gaba ɗaya. Saboda haka mu mutanen Nijar ba mu da gudu, babu ja da baya, ba tsoro, ba firgita, duk irin barazanar da za a yi mana, tunda mun san muna da Allah. Kuma Allah ya ce, "Ud'uni astajib lakum," ku roƙe ni zan karɓa muku. Dare da rana muna roƙonka ya Allah, kuma mu Allah muna ganin ijaba, domin mu la haula lana wala quwwata illa bika ya Allah. Mu mutanen Nijar ba mu da wani ƙarhi, ba mu da wata dubara, gare ka muka dogara Allah. To ƴan uwa musulmi masu albarka, musamman ma ƴan Nijar na cikin gida da waje, yau mercredi le 27, wato 11e mois novembre 2024. Yanzu yanzu haka muna samun rahoton cewa dama tun kwanan baya, in ba ku manta ba, yau da kwana 3 muna ce muku akwai wasu 'yan tawaye na Nijar waɗanda za su aje makamai, sun fito daga Durku za su zo Agadas. To duk wanda ya san tazarar da ke da kwai tsakanin Durku da Agadas, tahiya ce ta kusan kwana 3. Lokacin da ma ake tahiya ta kwamba ana sati guda tsakanin Durku da Agadas. To sai yanzu suka iso nan cikin garin Agadas, yau an yi bikin aje makamai, gashi nan gwamnan jihar Agadas ya amshi makamai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Wa'annan bayan Allah da suka ji tsoron Allah suka aje makamai, Allah ya sa tubansu ya zamanto tuba na gaskiya, kuma su mai da al'amuransu ga Allah, su ci gaba da roƙon Allah gafarar zunuban da suka aikata, musamman ma bayan Allah da suka cuta ma a wannan rayuwa. Domin babu laihin da ya buwayi Allah ya yafe. To muna roƙon Allah ya ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. Haka muke kira ko da wane lokaci. Duk wanda ya ɗauki makami domin yaƙi wannan ƙasa tamu mai albarka, yana da dama, gwamnatinmu mai albarka a shirye take akan ta karɓe sa. Muddi ya aje makami ya zo, to za ta san hanyar da za ta bi da shi, insha Allah. Kenan a aje makamai, a dawo a zamna a cikin al'umma, a daina yaƙin juna. Wannan wasu ɗabi'o'i ne na munafukan 'yan siyasa da ainihin wato munafukan turawan mulkin mallaka da suke so su kawo ɓata zaman lafiya tsakanin al'umma. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna ƙara gode masa, kuma muna ƙara kan kukanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ya Allah, kai ne sarkin sarauta, kai ne ka ce a roƙe ka kana karɓawa. Allah, ga mu matsayin bayinka muna roƙonka, duk wanda ya tinkaro ƙasar Nijar da bala'i, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya fuskanci ƙasar Nijar da musiba, Allah ka durƙusar da shi. Duk wanda ya hari ƙasar Nijar da yaƙi, Allah ka darkake sa. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, akwai bayinka waɗanda suke ɓoye da waɗanda muka sani da ma waɗanda ba mu sani ba, na cikin gida da na waje, waɗanda ke ma ƙasar Nijar maƙarƙashiya. Wasu suna yi ta ɓangaren rubutu, wasu suna yi ta ɓangaren salula, wasu suna yi ta ɓangaren yanar gizo, wasu suna yi ta ɓangaren bakunansu, wasu suna yi ta ɓangaren ba da tunaninsu. Ya Allah, duk inda suke, in dai masu shiryuwa na da iliminka, Allah kai ka san su, domin ka tabbatar mana: "Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid." Allah, ka ce kai ne ka halicci ɗan Adam, kuma kai ka san abin da ransa ke masa tunani. Duk inda suke cikin duniya, na bayyane da ɓoye, Allah ka san su. To in da iliminka Allah suna shiryuwa, Allah ka shiryashe su, Allah ka shiryashe su, Allah ka shiryashe su. In ko da iliminka masu busassun zukata na irin na Fir'auna, ya Allah, mun gama ka da su, mu mutanen Nijar, ainihin wato uwayenmu da kakanninmu da jikokinmu da 'ya'yanmu da shugabanninmu, ya Allah ka darkake su, Allah ka karya waɗannan maƙiyanka, maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka halaka su, Allah ka sabkan musu musiba, Allah ka sabkan musu bala'i, Allah ka darkake su kamar yadda ka darkake mutanen Fir'auna, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Duk wanda yake ƙoƙarin cuta ma ƙasar Nijar, ko da harshensa, ko da rubutu, ko ta social media, ko ta TikTok, ya Allah, da iliminka Allah ka san shi. In mai shiryuwa na, to Allah mun gama ka da shi, ka shiryashe shi. In ko da iliminka Allah ba zai shiryu ba, Allah mun gama ka da shi. Matsayin mu mutanen Nijar da ake so a cuta muna, Allah ka halaka shi, Allah ka darkake shi, Allah ka sabkan mai musiba, Allah ka tona mai asiri, Allah ka karya gadon bayan shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka walakantar da shi, Allah ka maishe shi asfala safilina a cikin al'umma, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka tsare sa, Allah ka kiyaye muna shi. Wannan bawa naka, mun ga ci gaba a cikin ƙasar Nijar, kuma mun yarda sun zo ceton ƙasar Nijar. Ya Allah ka taimake su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin yanar gizo ta TikTok, suna neman cizon al'umma. Allah ka tsare su shugabanninmu da ƙasarmu ta Nijar da mu kanmu daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farautarsu. Akwai mataimakin shugaban ƙasa, Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka ƙarfafe sa. Akwai mayya-mayyan ministrori irin su Modi, irin su Tumbu, akwai su Colonel Ibiro da sauran ministrorin da ba mu ambato su ba gaba ɗaya, da mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP mutum 16. Ya Allah ka taimake su, Allah mun baka amanar su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka sanya musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu. Akwai gouverneur-gouverneur na jihohin Nijar gaba ɗaya, akwai préfet-préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, akwai AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, akwai sarakin gargajiya, uwayen al'umma, Kowa na ƙoƙarin kawo tasa gudunmawa domin maslaha da ci gaban ƙasar Nijar. Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ƙara cusa musu tausayin talakawa a cikin zuciyoyinsu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Ya Allah, mu ne shaida, muna ganin ayyukan da waɗannan bayu naka suke yi. Allah ka ƙara ƙarfafa su, Allah ka ƙara ƙarfafa su, Allah ka ƙara taimakon su. Duk abin da suka shiga a cikinsu, Allah ka sanya nasara a cikinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.